Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Dan uwa, yau na kawo muku wani bidiyo ne mai matuƙar amfani wanda ya kamata ka tsaya kallon wannan bidiyon tun daga farkon shi har ƙarshen shi, domin wannan bidiyon na tabbatar sosai zai amfane ka. A wannan bidiyon na kawo muku wani coins ne wanda ana raba airdrop ne na coins ɗin, wanda coins ɗin yanzu kimanin kuɗin shi ya kai kimanin $4, wanda kuma ana raba airdrop ɗin shi ne domin akwai mutane da dama wanda sun riga sun samu wannan airdrop ɗin, saboda wannan coins ɗin an raba shi round 1, round 2, round 3. Yanzu a wannan wanda na muku bidiyon ana matakin round 4 ne wanda za a raba coins ɗin na huɗu ne. So shi sa na ga ya dace na muku bidiyo, domin wannan coins da zarar an kai round 5 shikenan an daina bada coins ɗin nan, wanda halin da muke ciki yanzu akwai trader da dama wanda suna trading na coins ɗin a cikin kasuwa kamar Binance, domin wannan coins ɗin shi halin da muke ciki yanzu ma yana cikin kasuwa ta Binance ce. So mun ana trading na coins ɗin nan, shi sa na ga ya dace na muku wannan bidiyon kafin ma a zo a daina raba airdrop na coins ɗin nan. So kamar ga wani hoto nan za ku gani a gaban screen, wannan shine wanda ya samu coins ɗin na farko wanda aka fara airdrop lokacin da aka fara. Wannan su ne yana ɗaya daga cikin wanda suka samu wannan coins na farko. Gashi nan za ku ga sun samu ko ya samu coins ɗin guda 150, wanda a lokacin ma coins ɗin bai yi wani daraja ba, bai wuce $1 ba, kuma a lokacin kuɗin yana kimanin 71,000. Gashi nan za ku gani a gaban screen. So kun ga kuma a yanzu kuɗin da ya kai kimanin $4. So ka ɗan uwa, ko da coins nan ko da guda 150 aka baka, idan ka lissafa $4 times 150, za ka kuɗi ne mai matuƙar yawa. Shi yasa ya kamata ka tsaya kallon wannan bidiyon tun daga farkon shi har ƙarshen shi, kuma wannan bidiyo ne wanda zai amfane ka. Sannan kuma yan uwa, ina ƙara baku haƙuri, akwai bidiyon da na muku alƙawari zan kawo muku na Google Authenticator wanda za ku jona a cikin Binance. So ban samu na kawo muku ba saboda na ga wannan bidiyo ne wanda ya kamata na fara kawo muku shi kafin ma na kawo muku wancan. So ku yi haƙuri, insha Allah a bidiyo na gaba, domin na ga mutane suna ta magana ta comment suna cewa na muku bidiyo akan Google Authenticator. So insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku jona shi da yadda za ku ba ma wallet ɗin ku tsaro gaba ki ɗaya, babban wallet ɗin ku ta Binance. So yanzu ba tare da ɓata muku lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin bidiyon mu sai na nuna maka yadda za ka samu wannan coins ɗin da duk wasu sauran bayanai akan wannan coins ɗin. So amma kamar ta idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka je kasan bidiyon nan, za ga wata ji alama inda aka rubuta subscribing da jan rubutu, ka danna mana shi, kana ka danna mana like a wannan bidiyon din ya burge ka, domin hakan ne ke kara mana ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyo kalan wannan. So yanzu kai tsaye zan je zan ɗauko link ɗina domin na nuna maka yadda ka shiga kai maka je ka samu kai join a baka wannan coins ɗin. So amma kai link ɗinka insha Allah ba wannan ba bidiyo wannan zan muku bayani akan airdrop na coins guda biyu ne. Bayan wannan akwai kuma wani wanda zan muku duka a cikin wannan bidiyon. So insha Allah duka link ɗin zan ije muku shi a ƙasan description. Idan ka duba kowanne zan rubuta maka sunan shi, sannan zan ije maka da contract address na wannan coins ɗin duka a ƙasan description. Duka kowanne zan rubuta maka sunan shi. In Allah ya da idan ka shiga kowanne na tabbatar za ka gane, sai ka shiga ka samu duka kai. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na buɗe fuskan wayana. So yanzu ni link ɗina yana cikin WhatsApp ne. Kai tsaye gashi na danna cikin WhatsApp. So bayan na danna WhatsApp, ga number nan. So kun ga wannan shine link ɗina. Yanzu da farko ga contract address na wanda zan fara kwafa na je ne adding ɗin shi a cikin Trust Wallet domin na nuna muku wannan coins ɗin. So kai ma wannan contract address ɗin zan ije maka shi a ƙasan description. Duk da dai na san ƙasan description idan aka ijiye link baya buɗewa ga baki ɗaya, mutum bai da daman da zai yi kwafi. So amma ina ije maka wannan contract address a ƙasan description, zaka iya zuwa, ko kuma ma duk ba ma sai na ije maka shi ba, in Allah ya da zan nuna maka yadda za ka kwafi contract address ɗinka da kanka a cikin CoinGecko, ka je kai adding ɗin shi a Trust Wallet. Wannan link ɗin kawai guda biyu su ne zan ije muku. Wannan contract address ɗin tunda shi ko da na ije maka bai da wani amfani, ko zan ije muku wannan link ɗin. So yanzu ni ga contract address ɗin nan, gashi nan za ku ga zan yi kwafi ɗin shi. So gashi bayan na yi kwafi zan fita domin na je na shiga cikin Trust Wallet na wayana. So ga Trust Wallet nan, idan ka duba ta daga nan sama za ka ganta, ga Trust Wallet ɗina nan. So kai tsaye ga Trust Wallet ɗina na danna. So zaran Trust Wallet ɗina ta danna, zan zo daga nan sama inda aka awo kuɗi, akwai alamar search ɗin nan daga nan sama inda akwai alamar searching na coins. So kai tsaye zan danna wajen. So zaran na danna wajen, zan zo nan inda aka rubuta searching. Kai ma da haka za ka yi, sai ka danna kamar yadda inda ka saba sa coins a cikin Trust Wallet. So sai in danna pasting, gashi nan na yi pasting ɗin shi. So yanzu kai tsaye gashi nan za ku ga coins ɗin ya nuna mun, gashi nan SafePal tokens, gashi nan za ku gan shi, gashi nan SFP ɗin nan, gashi nan. So kai tsaye kawai sai na kunna shi. So zaran na kunna shi, yanzu kai tsaye zan yi back. So yanzu in na yi back, gashi coins ɗin za ku gan shi daga nan ƙasa. Kun ga wannan coins ɗin yau ya yi matuƙar tashi. Gashi coins ɗin yana kimanin dala 3, dala 3.25 kenan, kimanin dai bai kai $4 ba, amma sauran kaɗan insha Allah muna sa ran ɗan wani lokaci za ku ga ya kai $4. So kun ga coins ɗin ya yi matuƙar tashi. Yanda zan danna cikin shi yanzu wannan da duba wajen charting ɗin shi, gashi nan za ku gani. Idan ka zo daga nan za ga charting ɗin coins ɗin yau. Coins ɗin idan ka duba za ka yau coins ɗin yayi matuƙar tashi maimakon jiya. Gashi nan one week idan ka duba za ga bai kai tashin da ya yi a yau na 24 hours ba. Wannan shine 24 hours, wannan kuma one week, yanayin tashin da coins da yanayin faduwan shi, nan kuma one month, nan kuma one year. So ga shi nan ɗin nan za ka duba. So yanzu kai tsaye idan ka zo nan, idan ka duba total supply ɗin coins ɗin nan, za ga baki ɗaya total supply ɗin shi guda miliyan 500 ne a halin da muke cikin yanzu kenan. Ko biliyan 1 ma coins ɗin bai kai ba. Shi sa na ga ya dace, ya kamata ka samu wannan coins ɗin kafin ya ƙare, ko da a ce baka da halin siya. So yanzu wannan shine ɗan takaitaccen bayanin shi. Yanzu kai tsaye zan je shiga cikin CoinGecko domin na nuna maka yanda zaka yi searching wannan coins ɗin kuma da yanda zaka kwafa contract address domin kai maka zo ka sa nan. So yanzu kai tsaye Wannan gashi nan da aka rubuta wannan SPF nan shine za ka yi copy ɗin shi, wannan SPF nan, domin shine ya kai adding ɗin shi a cikin Trust Wallet, ba ainihin sunan coins za ka rubuta ba. So yanzu kai tsaye zan je cikin CoinGecko. So ga CoinGecko nan tana ƙoƙarin za ta buɗe min. Kai ma za ka shiga cikin naka ne domin ka kai ƙoƙari ka yi copy wannan contract address ɗin, tunda shi ba zan iya je muku shi a ƙasan description ba. Kai tsaye kawai ma ta cikin nan za ka shiga, ka je kai searching wannan coins. Idan kai searching wannan token ɗin, insha Allah zai nuna baka shi, sai ka samu kai copy. So yanzu gashi nan za ku ga yana mana searching kamar haka. So gashi nan za ku ga kasuwar mu nan ta buɗe man ta CoinGecko. Za ku ga coins nan kala kala, ga su Bitcoin nan, kowa dai na san ya san wannan kasuwa. So yanzu kai tsaye zan zo nan ƙasa wajen searching. So yana zo searching, abin da zan yi searching shine zan yi searching SFP, gashi nan SFP, gashi nan za ga shi. Wannan shine coins ɗin. Kun ga coins ɗin nan, idan ka duba yanzu za ga coins ɗin ya kusa kaiwa $4 ma a halin da muke ciki yanzu. Sannan idan muka zo total supply, za ga total supply ɗin shi ne yanzu gashi baki ɗaya guda miliyan 500 ne total supply ɗin shi. Ga kuma available supply ɗin shi nan guda miliyan 100 da wani abu. So yanzu kai tsaye idan muka zo wajen exchange ɗin nan, za ga a cikin kasuwan da wannan coins ɗin yake. Gashi za ga wannan coins ɗin yana cikin Binance ne, gashi za ga Binance. So mu yanzu kai tsaye da muka koma wajen free chart ɗin nan, za ga shi nan yau coins ɗin gashi ya ɗaga sosai. So kai yanzu kai tsaye idan ka shigo nan, zaka zo ne inda aka rubuta contract address ɗin nan, shine zaka yi copy. Bayan ka yi copy ɗin wannan, gashi nan za ku ga yana mana mun yi copy, shine za ku je ku sashi a cikin Trust Wallet kamar yadda muka nuna muku, saboda mun ga muku contract address ba za mu iya muku shi a ƙasan description ba, ya link ne kawai za mu iya muku shi a ƙasan description. So bayan ka yi copy shine, bayan yanzu misali a ce ka yi copy, shine inda muka nuna muku, za ka je cikin Trust Wallet. Bayan ka shiga Trust Wallet, ka je wajen searching haka, kai paste ɗin shi kamar yadda muka nuna muku. Mun san mutane duk sun gane wannan dai, saboda dai mun san akwai sabbi ne, shi sa muke ƙara nuna muku. So idan ka kunna shi ne zai nuna maka haka. So yanzu bayan coins ɗin ka ya nuna maka haka, yanzu abin da zaka yi na biyu shine zaka je ƙasan description a link ɗin da muka ije maka. Yanzu gashi nan, mu yanzu bara mu je mu nemo link ɗin mutum da yana cikin WhatsApp. Zaka je ƙasan description, zaka ga link ɗin ka nan da muka ije maka na farko. Gashi nan wannan sai file ɗin nan, wannan shine, domin link guda biyu zamu ije muku. So yanzu ga mu ga namu nan, zamu danna kan shi. So yanda zaran ka danna kan link ɗinka, yanda direct zai kai ka cikin Telegram ne. Kowa ya san Telegram, a Telegram ne ake samun wannan coins ɗin. So zaran ka danna, zai buɗe baka, gashi nan "click start to process" ɗin nan. So gashi nan airdrop ne idan kuka duba. Ko sai ka zo nan inda aka rubuta start, kai ma za ka gani a cikin Telegram ɗinka. Ka tabbatar kana Telegram, na san kowa ya san Telegram, shi ma chatting ne kamar WhatsApp. So idan baka san shi ba, za ka iya zuwa ka je kai downloading ko sai ka danna start. So gashi nan za ka ganin su ma test, za su ce kai join airdrop, sai ka danna join ɗin nan. So bayan ka yi join nan, ga wani chapter nan za su baka, za ka rubuta wannan abun a nan inda yake. So mu yanzu gashi nan bara mu rubuta namu kamar yadda yake. Gashi nan 4, gashi nan za ka gan shi daga nan sama. Wannan abin da suka rubuta ma shine za ka rubuta shi. So mu yanzu gashi nan bara mu rubuta 4, ina tunanin wannan Q ce. Ka tabbatar Q sai R sai S sai T sai W. So gashi nan sai mu danna sai mu tura musu. So gashi nan za ku ga sun ce ma join, bara na in yi nuna muku. Gashi nan ga sun ce "join Telegram channel and click done". Kaga sun ce ka zo kai click ɗin da aka rubuta done ɗin nan kenan. Gashi nan za ka gani, sai ka danna kan done ɗin kawai. So zaran ka danna, yanzu kai tsaye gashi nan za ka ga nan sun baka dama, za su ce ka tura musu wannan wallet address ɗin naka na Trust Wallet. Gashi daga nan inda kake gani, za su ka rubuta musu. Zaka je yanzu kai tsaye za ka koma cikin Trust Wallet, daidai wannan coins ɗin da aka baka inda ka rubuta contract address ɗin coins ɗin. Gashi nan idan ka duba za ka ga coins ɗin nan. Bayan ka sashi akan Trust Wallet ɗinka, sai ka danna cikin shi. Zaran ka danna cikin shi, sai ka yi copying. So zaran ka yi copying kawai, sai ka koma cikin Telegram ɗin, sai ka zo nan inda suka ce ka tura musu nan, sai ka danna. Gashi nan zan danna, sai ka tura musu. So yanzu mu gashi nan kai tsaye, yanzu gashi za ku ga na tura musu. So gashi nan za a gani bayan ya yaka, to kawai shi kenan. Yanzu coins ɗin nan gashi nan za ga sun ce baka your menu. So nan za ka iya zuwa nan ƙasa inda aka sa your menu nan kawai. Zaran ka danna your menu, za gashi nan za su rubuta mana sunan mu na Telegram. Idan ka zo ka duba daga nan sama, za ka gashi nan. So yanzu wannan coins ɗin, insha Allah a wannan watan da muke ciki, wannan watan, sorry, a watan da zamu shiga, da zaran ya kai on 15, direct za ga sun tura maka coins ɗinka. Idan ka duba nan duka za ka karanta, za ga airdrop ɗin guda nawa za su baka. Amma ina tunanin in Allah da wannan airdrop ɗin, kamar yadda suka ba in yi yan round 1 da round 2 da 3, wanda suka ba su guda 150, kai ma haka za su baka. Idan suka baka wannan coins na guda 150, idan ka lissafa da kana da kuɗi sosai. Sannan kuma wannan coins, in Allah ya zan je shiga cikin Binance domin na nuna muku wannan coins ɗin. So gashi ne yanzu idan ka duba nan da zaran kai haka, shikenan ka gama. So zaran wata ya kai on 15, in Allah da coins ɗin ka yi dropping a cikin Trust Wallet ɗin ka nan inda ka ɗauko wannan contract address ɗin, Allah da a cikin nan ne za ka coins ɗinka. Domin akwai mutane da dama wanda aka ba su gabu. Misali nan guda ɗaya za ku gashi nan na kuma ije muku shi a gaban screen. So wannan yana ɗaya daga cikin wa'inda aka ba su yan round 1. Kuma akwai mutane da dama wanda ni kaina na sani, wanda ni ma ina ɗaya daga cikin wa'inda aka ba.
Wa'innan coins. So gashi nan kuna ganin, za ku duba da haka. So yanzu kai tsaye bara je shiga cikin Binance domin na nuna muku wannan coins ɗin, ga trading wanda suke trading na wannan coins. So inda zan zo ran searching bayan na shiga cikin Binance. So gashi nan, inda zan zo ran searching, zan rubuta sunan coins ɗin. Gashi nan kamar yadda ku gani, SFP. Gashi nan, idan ka zo ka duba daga nan za ga coins nan, a coins nan za ka zo za gan shi. Gashi nan daga sama. So kawai kai tsaye inda na danna kan shi, za ga coins ɗin, za ku gashi nan yau coins ɗin yayi matuƙar tashi. Za ku gashi nan ga inda trader. Idan ka zo da ƙasa za ga wanda suke siyan coins ɗin a yanzu nan. Za ga masu siya nan, ga masu buy nan, ga masu siyar. Wannan coins ne babba wanda ana trading a cikin shi. Gashi nan za ga coins ne gaskiya mai matuƙar amfani. Sai ga ya dace na muku wannan bidiyon domin ka samu ko da guda 150 ka samu. Idan suka baka wannan coins ɗin, a ranar da suka baka ma za ka iya tura coins ɗinka nan ka zo ka sai da shi ko kuma ka ijiye sabida gaba. Shi yasa na muku wannan bidiyon. So yanzu abu na bidiyon ce zan nuna muku. Yanzu kai tsaye zan koma WhatsApp. Shi ma wannan link ɗin zan ije muku shi a ƙasan description. Gashi nan, wannan link ɗin shine wannan Aladdin ɗin nan. Gashi nan za gan shi. So yanzu shi ma za gan shi. Kowane zan rubuta muku sunan shi, zan ije muku shi a ƙasan description. Zan dan muku bayani yanda kowa zai gane. So yanzu gashi nan da can dan da kan shi. Gashi nan za ga sun ce min "Open link, open in Chrome browser". So kai tsaye zan danna domin ni zan buɗe ta cikin Chrome browser ne.
Zaran kayan da kan zai buɗe baka. Wannan ana raba coins ne kamar yadda kuka ana raba airdrop na coins, wato na Global Crypto. Kuma kamar airdrop na Global Crypto wanda muka buku bidiyon ga sun kusa launch in shi. Kuma idan suka launch in shi, muna tunanin in Allah za su launch in coins da daraja. So shi ma wannan ana raba airdrop ne. Suna so, kusan duk wani airdrop, abin da yasa kuke ganin suna ba da, saboda suna so exchange din su ta yi ƙarfi ne. Exchange dole sai da mutane kuma zai ƙarfi. Shi sa kuka suna raba airdrop. So mu yanzu kai tsaye mun riga mun yarda. Kai yanzu kai tsaye abin zaka zo kai, zaka zo na farko inda aka ce ka sa email ɗinka. Zaka sa email, sai ka creating password. Zaka creating password, sai ka confirm. Da kanan ƙasa za ga wasu lambobi nan, sai ka bar su. Wannan shine referral code. Ba zai taɓa yi ba, dole sai referral code. Amma kai idan ka danna link direct zai kai ka nan wajen ne. So sai ka zo kai confirm, sai ka "I'm not robot". Da zaran ka gama kawai sai ka danna confirm. So shikenan, ka register. Zai tura maka notification zaka activate ɗin account ɗin kamar da yadda muka buku na Global Crypto ta cikin Gmail ɗinka. Zai tura maka, sai ka ƙara activate ɗin account ɗinka. So mu yanzu kai tsaye bara mu je mu login ɗin account ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi nan za ku ga mu yanzu gashi za mu je don login. Mu da yake mun riga mun yi creating ɗin account ne. So zaran ka yi login, idan ka shiga ciki za ka coins ɗinka wanda suka ba guda 100,000. Sannan kuma kai ma za ka iya ɗaukar referral link ɗinka domin ka ba mu wani, domin duk wanda ya yi amfani da link ɗinka za a baka wannan coins ɗin kimanin guda 20 ne, guda 20,000. So gashi nan kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu rubuta email ɗin ma nan. So gashi nan mun sa password ɗin mu, sai mu "I'm not robot". Gashi nan za mu yi click ɗin abin da suka ce mana. So gashi nan sai mu verify. So gashi kai tsaye kun ga mana marking, sai mu danna login kawai don mu samu mu shiga cikin account ɗin mu. Gashi nan za ku ga yanzu muna login. So kai ma ka tabbatar kai haka, amma kai ba zai kawo ka nan ba. Dole sai ka fara zuwa ka yi sign up, ka je ka register, ka sa email, ka yi confirm, sannan ka sa password, ka yi confirm, sannan ka wannan akwai referral code ɗin. So kai tsaye idan ka gama, kai tsaye haka zai buɗe ba kamar yadda kuka cikin nama ka ya buɗe mana. So kai ma haka zai buɗe ba. Gashi nan za ka coin news, gashi nan notice nan, ga security, ga dai abubuwa da dama. Nan za ka iya karanta kaɗan, karanta ɗan wani bayani akan coins ɗin nan, har za a ga da za a yi launch ɗin coins nan da komai da komai insha Allah. Cikin wannan ka tsaya ga duba, ga coins nan za ka gan shi Aladdin. Shi ma za ka iya zuwa ka je kai search a cikin wasu kasuwanni na cryptocurrency. So sai ka zo nan yanzu za a ce mun zo yanzu gashi ne yana mana searching, bai riga ya buɗe mana ba. So yanzu idan muka zo nan za mu koma dashboard ɗin mu. A dashboard ɗinka ne inda za ka ga coins ɗinka da suka baka guda 100,000. Sannan kuma a dashboard ɗinka shine za ka ga referral link ɗinka wanda za ka kwafa ka ba ma wani domin shi ma ya samu ya register. Daga nan kuma sama ga yanzu za ku ga nan duk ba su buɗe su ba. Za ga wajen exchange, ga wajen wallet, ga kuma wajen asset. Su za ku ga nan duk ba su riga sun buɗe su ba. Su ma insha Allah very soon za su buɗe su. Inda suka buɗe ko shine ga nan my dashboard nan, sai spot, sai notice nan, sai ga nan wajen inda za ka yi log out. So shine kawai inda suka buɗe. So mu yanda zarar mun danna nan, gashi za ku ga yanzu zai buɗe mana dashboard ɗin mu inda muka register, nan ne zai buɗe mana. So gashi nan, saboda ɗan yanayin network ne, amma gashi nan in Allah da yanzu zai buɗe. So kai tsaye kuma gashi nan ya buɗe mana. Za ga coins ɗin sun bamu guda 100. Gashi nan NTC sunan coins, gashi nan sun bamu guda 100. Ga history za ka duba, ga referral ID ɗinka. Idan ma ba za ka iya ba mutum referral link ɗinka ba, za ka iya kwafa wannan referral ID ɗin, shine wannan lambobin na ƙasar nan. Sannan kuma ga nan ga referral link. Wannan kawai zaran ka kwafa wannan ka ba mutum ma, idan mutum ya danna zai samu referral ID ɗinka.
So wannan shine dan bayani akan coins ɗin nan. Yanzu zaka tsaya ka duba, in Allah da wannan mai coins ne wanda ina tabbatar muku shi ma kanshi za ku samu alheri sosai da coins ɗin nan. So ku samu duka guda biyun ku daga wancan har zuwa wannan. Shi sa muka ga yau ba yau ne muka buku alƙawari za mu muku bidiyo akan Google Authenticator, amma muka ce bara mu fara muku wannan saboda wannan na airdrop ne kuma yana da matuƙar amfani. Kuma shi airdrop ba ne da ake bada shi ba, ana bada shi ne dan wani lokaci kafin daga bisani kuma su ma kamfani su zo daina bada airdrop, sai dai ka je ka siya a kasuwa. So muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma idan wannan bidiyon ya burge ka, ka manta ka danna mana alamar like, domin alamar like ne take sa bidiyon mu ya ɗin wasu 'yan uwa da abokan arziki, domin kowa ya samu ya fara samun wannan airdrop ɗin da harkar cryptocurrency. Wassalamu alaikum.